Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana. Motar ya saki sosai yana sharara gudu bisa titin garin na Bauchi sakamakon dare yayi. Ƙafafu da kuma zirga-zirga abin hawa ya ja baya, sai ya bashi damar zuba gudunsa sosai yadda yake so. Cikin lokaci ƙalilan sai gashi ya iso Federal Low Cost. Bakin wani tangamemen gida ya tsaya yana zuba hon. Gate ɗin gidan kalar golden ne, haka ma fentin gidan kalansa kenan, yana tashin ƙyalli da yake akwai wuta kuma akwai wadatar manyan ƙwayayen wuta a wajen, sai wajen ya kasance cikin haske. Hon yake ta saki amma shiru, Tanimu mai gadi bai zo ya buɗe mai gate ba. Ƙaramin tsaki ya ja, a fili ya furta, "Yanzu haka Tanimu na can yana shegen baccinsa na fama." Ya faɗa lokaci ɗaya yana ƙoƙarin buɗe murfin mota ya fito, sai ga Tanimu ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leƙo yana matsitstsike ido kamar mara gaskiya. Ganin motar Zain ya sa ya washe baki, ya koma da sauri ya wangale mai gate ɗin. Ƙara sakin tsaki Zain ya yi kafin ya sulala motar tasa zuwa cikin gida. A parking space ya adana motar tashi a gefen motar Halima ƙirar Peugeot. Kashe motar ya yi ya fito lokaci ɗaya yana buɗe ɓangaren baya ya ɗauko coat ɗinsa, hannunsa riƙe da wayarsa ya latsa wani abu jikin key ɗin motar tashi kai sai gashi lokaci ɗaya motar ta kulle kanta. Hanyar da zai sada shi da falon gidan ya nufa cikin takunsa na nutsuwa da cikar kamala. In ka gan shi a lokacin aka gaya maka yana aikata wani zunubi mai girma, za ka rantse ka ce ƙarya ne, domin a fuska Zain yana da baiwar cikar kamala da mutuntaka. Tanimu mai gadi ne ya tare shi, wanda ya zo da sauri yana faɗin, "Allah ya taimaki likita bokan Turai, an buga da kai an barka, gabanka arziki bayan ka arziki. Kai ɗan na gada ne ba ɗan na haya ba, kakanka ma likita ne, ka gaji abu ne ba haya kai ba. Kaga dogon likita angon Gimbiya Halimatu, barka da dawowa ranka ya daɗe." Yana faɗa yana jinjina mai hannu. Murmushi ya saki kawai sanin halin Tanimu mai gadi, mutum ne mai barkwanci, ba wani babba ba ne, domin ko zai girmi Zain ɗin da kaɗan ne. Kallonsa yayi yana faɗin, "Kai dai baka rabo da shirme, anya zaka iya gadin nan kuwa? A ce kana gadi amma baka da aiki sai bacci." Ya faɗa yana kallonsa. Sosa kai Tanimu mai gadi ya fara yana faɗin, "Allah ya taimaki dakta, wallahi kaga wancan ƙaramar kujera kai nake zaune ina sauraron rediyo na, shuru shuru ban ji dawowarka ba, na ce ƙila yau dakta dai aiki ya riƙe shi, ka san aikin jama'a, ni dai tun ina sauraron dawowarka har bacci ya fara ɗiba na, ban sani ba, can sama sama na ji hon ɗinka, yallaɓai kaman afuwa." Ya ƙara shi faɗa yana sinne kai. Kai kawai Zain ya kaɗa yana faɗin, "Allah ya kyauta, ko ma ka kulle gate ɗin ka je ka kwanta, kada gobe ma na zo fita ka je ka tsaya jira na, daga nan bacci ya kwashe ka." Ƙasa Tanimu yayi da kai yana faɗin, "Wani kaya sai amale, wane ni dakta, Allah ya tashe mu lafiya, a gaida Gimbiya Halimatu Sadiya." Daga haka kawai sai Zain ya ci gaba da tafiya yana ɗan murmushi. Tanimu mai gadi kuwa ya raka shi da kirarin da yake mai kowane lokaci, wanda har ya zame ma daktan jiki. Da sallama lokaci ɗaya kuma ya tura ƙofar falon ya shiga. Cak ya tsaya yana bin ko ina da falon da kallon ganin yadda Halima ta ƙawata komai da balloons. Dining area ya kai duba ya ga yadda ta ƙawata shi, barin ma ƙaton kek ɗin da ke wajen. Bai yi mamaki ba sanin tun suna gida ita da Zafira sun yi catering and snack school lokacin yana London, sun sha yin video call da Halima in tana kaɗa kayan decoration. Kuma ya tuna shekaran jiya ta kira shi yana office ta ce daga school za ta shiga kasuwa, kamar ya tambaye ta me za ta siyo, sai kuma ya fasa. Da ya dawo kuma ya manta, shi yasa bai mata maganar ba. Kallonsa ya sauke kanta wanda bacci tuni ya awon gaba da ita a saman kujera da take kai, ga waya ta damƙe a hannunta. Cikin takunsa na nutsuwa ya fara taku zuwa gare ta, lokaci ɗaya kuma yana kafe ta da ido har sai da ya ƙarasa kusa da ita. Kallonta yake daga sama har ƙasa, wani tausayinta ya cika mai zuciya. Allah sarki, ashe duk kiran da take mai na ya dawo gida saboda birthday ɗinsa ne. Ta yi komai saboda shi, ta yi kwalliya saboda shi, amma har ta yi bacci bai dawo ba. Anya yana yi ma Halima adalci kuwa? Coat ɗin hannunsa ya ajiye haɗe da wayarsa da makullin motarsa ya isa ga Halima. Ya zauna a gefenta lokaci ɗaya yana shafa fuskarta har zuwa leɓenta cikin wani yanayi kamar a cikin bacci. Ta ji ƙamshin turarensa, ta buɗe ido da sauri sai ta sauke shi a kansa. Ƙura mai ido ta yi tana kallonsa. Shi ma kallonta yake, ganin haka ya sa ya damƙe hannuwanta yana faɗin, "I'm really sorry, first love. Wallahi Ta ce lokaci ɗaya tana saka yatsan ta danne bakinsa kafin ya yunƙura ta miƙe, hannunta guda ɗaya yana cikin nashi. Muryar barci da kulawa ta ce, "No, bana son ka bani haƙuri, First Love. Na gode ma Allah tun da ka dawo gida lafiya. Wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki." Ta faɗa tana sakar mai murmushi. Wani irin sanyi jikinsa ya yi. Kawai sai ya sulale a jikinta ya rungume ta, ita ma rungumarsa ta yi, suka kankame juna. Bayan ta yake shafawa zuwa wuyanta, lokaci ɗaya yana faɗin, "Thanks, my Zaina, thanks for being there for me and thanks for the birthday wishes for love." Murmushi ta saki kafin ta ce, "First Love, ka manta yau birthday ɗinka ko?" Ɗago ta yi yana kallon cikin ƙwayan idanuwanta yake faɗin, "Wallahi na manta, First Love. Kin san ko da ina London sai na ga message ɗinki na happy birthday nake iya tuna ranar ne birthday ɗina. Haka yau ma sai da na ga saƙonki kana na tuna." Hanci ta lakace mai tana faɗin, "Karka damu, me amfani na? Ni ina sane ka manta PIN ɗina na ATM da password ɗina na wayata, duk key code ɗin birthday ɗinka ne. Ta ya kake tunanin Halima za ta manta da abu mafi mahimmanci a rayuwarta?" Kai kawai yake kaɗawa ya kasa magana. Miƙewa ta lokaci ɗaya ta miƙa mai hannunsa tana faɗin, "Oya, taso mu je. Kafin komai sai ka fara yanka kek ɗin da na haɗa maka da kaina, First Love." Hannunsa ya miƙa mata yana faɗin, "As you wish, First Love." Ya faɗa yana miƙewa. Murmushi ta sakar mai, shi ma ya sakar mata lokaci ɗaya yana sumbatar goshinta. Suna riƙe da hannayen juna. Suna ƙarasawa saman dining ɗin ta ja mai kujera ya zauna. Kana ta duƙa ta kunna candle ɗin da ke wajen suka kama da wuta. Kana ta miƙe ta ƙara miƙa mai hannu, ya kama ya miƙe. Tana kallon sa ta ce, "Oya, off the fire before cutting the cake." Ba musu ya duka ya fara hure candle ɗin, ita kuma tana mai tafi sai da ya gama kana ya kama hannunta suka riƙe wuƙar suka yanka kek ɗin. Suna gama yankawa Halima ta saki tafi rap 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 tana waƙa tana faɗin, "Happy birthday to you, happy birthday to you, First Love." Take faɗa tana sakin dariya, shi ma dariyar yake kafin ya yanko ƙaton kek ɗin ya tusa mata a baki. Ita ma ta ɓallo wani ƙaton kek ta tusa mai a baki har wajen gefen bakinsa. Dariya ta kama mai, shi ma sai ya biye mata. Harshenta ta saka tana lashe ragowar kek ɗin, shi ma harshensa ya saka ya lashe mata ragowar kek ɗin da ya ɓata mata gefen baki. Kafin ya zarce da sumbata mai tsaho na tsawon mintuna 5 kafin ya sake ta yana kallon kyawawan idanuwanta ya ce, "Thanks, First Love, I really appreciate. Allah ya miki albarka." Tana riƙe da hannunsa tana faɗin, "Ina taya ka murna da zagayowar ranar haihuwarka, Dr. Zainullahi Usman Saulawa. Happy birthday, First Love." Ta faɗa tana kallonsa ido cikin ido, shi ma kallonta yake cikin wani yanayi kafin ya kama ta ya rungume ta. Runguma mai tsaho suka yi ma juna kafin su saki juna suna kallon juna cikin murmushi. Kana ganin soyayya da ƙaunar junansu cikin ƙwayar idanuwansu. Matsar da kek ɗin Halima ta yi gefe ta jawo manyan kulolin da ta zuba delicious ɗin da ta yi a ciki ta bubbuɗe. Farfesun kaza ne, sai fried rice, sai farfesun kayan ciki. Sosai Zan ya ci shinkafar ya haɗa da farfesun naman kazan ya ɗora da kunun ayar da Halima ta haɗa mai mai daɗi da garɗi wanda daman mutuminsa ne sosai. Tare suka ci suka sha suka kuma ciyar da juna duk tana kan cinyarsa. Kek ɗin ta maida shi cikin kwalinsa, sai gobe in za ta tafi makaranta za ta tafi da shi gida wajen su Umma su tare da su Zaina su yanka kek ɗin tunda sun riga sun gama celebrating ɗinsu ita da First Love. Duk yadda ta so ya barta ta tattara kulolin zuwa kicin hanawa ya sunkuce ta sai ma keken bedroom ɗinsu wanda ya ji shimfiɗin alfarma bai dire ta ko ina ba sai kan gadonsu. Tana shirin magana ya saka hannu ya danne mata baki yana faɗin shi. "Birthday gift ɗina zan karɓa, First Love." Lumtai mai da ido kafin ta fara ƙoƙarin cire gown ɗin da ke jikinta. Yana gefe ya kafe ta da ido har ta salube ta daga zaunan. Daga ita sai farin pant da bra. Ta ɗago tana kallon shi. Bra ɗin ta ture gefe ta yi ƙasa tana mai wani kallo take faɗin, "Here is your birthday gift, First Love. Do whatever you want. All is yours." Ta faɗa tana jifan shi da wani kallo. Cikin rawan jiki ya cakumo ta yana faɗin, "Kafin gobe in kika kashe ni, First Love, na yafe miki. In Abba da su Nene suka tuhume ki ni na ce faɗa musu daɗinki ne ya zautar da ni na mutu shikenan." Saurin haɗe bakinsu ta ita ce lokaci ɗaya tana ƙoƙarin saluɓa mai rigar da ke jikinsa, shi kuma hannunsa na kan ƙirjinta yana wasa da su. Domin a duk duniya ya fi ƙaunar ƙirjin Halima da ko'ina a jikinta domin su kaɗai kawai sukan saka shi nutsuwa. Washe gari tsaye suke dukkansu a gaban makeken dressing mirror ɗin da ke cikin bedroom ɗinsu. Ƙoƙarin ɗaura mai necktie take, yana sanye da ubansu American suit na kamfanin Armani ne kalan ash.
Hannunsa sanye cikin agogon fata na fatar damisa, sai ƙafarsa sanye cikin takalmi baƙin sawu ciki. Ita kuma Halima tana sanye cikin wata baƙar doguwar riga, ita ma ɗin ƙirar Amanin ɗin ce, sai ta nannaɗe kanta da bel ɗin rigar. Ba kwalliya a fuska, ta ɗaga hoda sai lipstick. Riƙe yake da ƙugunta yana mata ɗage har sai da ta gama saka mai kana ya sauke ta. Cikin sauri ta juya ta ɗauki ƙaramar jakarta tana faɗin, "First love, na makara, 8 nake da class fa." Wayarsa ya ɗauka daga kan gadon yana faɗin, "Ok, mu je ko? Ai na gama." Wani littafi ta ɗauka saman side drawer ɗin gadon lokaci ɗaya tana faɗin, "Ina key ɗin motata? Ba fa zan bi ka ba, zaka sa ni na yi latti, kai ma ka yi. Da motata za ni saboda ina so in na tashi daga school na biya na gaida Alhaji Tsoho. Yaya Haddir ya ce min baya jin daɗi, daga nan zan kira shi na gaida su Umma, kwana 2 ban leƙa su ba." Yana tsaye yana kallon ta har ta gama kafin ya ce, Ke dai kawai kina so ki ce za ki je ki ga Umman Zarina kawai malama." Tana dariya lokaci ɗaya tana ɗaukar key ɗin motarta. Take faɗin, "Eh mana, ai ban yi ƙarya ba, na yi kewar uwata. Allah sarki ‘yar uwata Zafira, first love, yaushe za mu Kano ne gidan Inna Ruƙayya? Rabona da zuwa tun kafin auren mu." Yana shirin barin ɗakin lokaci ɗaya yake faɗin, "Ba rana ba wata, ki fito mu tafi, ko na barki ne ni na tafi? Na makara nema," ya faɗa yana duba agogon fatan da ke hannunsa. Wani baƙin flat ɗin takalmi ta ɗauko ta saka tana faɗin, "Muje muje, na gama. Please first love, fara ɗaukan min kek ɗin can muje." Kaɗa kai kawai yayi ya fita, ita ma ta biyo bayan shi. Gidan bedroom uku ne, sai falo sai kitchen. Saman dining ya ga kek ɗin ya ɗauka ya fice, ita ma ta biyo bayan shi. A harabar gidan ta gan shi suna gaisawa da Tanimu mai gadi, yana ganin ta ya hau washe baki tana faɗin, "Barka da fitowa matar dakta, gimbiya tauraruwa a gidan dakta, Allah ya ja zamaninki. Ki daɗe ki yi ƙarko irin na dabino, bari na yi addu'an da na saba, Allah ya tsare gabanki da bayanki, gimbiya a gidan dakta, Allah ya albarkaci rayuwarki, Allah kuma ya sa kada dakta ya yi miki kishiya. Ku zauna a haka mutuka raba," ya faɗa yana yar dariya. Ƙaramin tsaki kawai Zan ya ja yana faɗin, "In ka gama surutun naka sai ka buɗe mana gate, za mu fita ne." Daga haka ya wuce. Halima ce ta tsaya suna gaisawa lokaci ɗaya tana faɗin, "Tanimu kenan, kai dai baka gajiya." "Amin ya Allah, na gode," take faɗa tana zaro wanke daga cikin jakarta ta miƙa mai tana faɗin, "Gashi Tanimu, ka siyi wani abu ka ci, yau ba zan dawo gida da wuri ba." Har ƙasa ya duƙa ya karɓa yana faɗin, "Allah ya kare ki, Allah ya ɗaga darajarki, Allah ya yi riƙo da hannayenki. Allah ya tsona idon matan bariki akan dakta, domin kin san 'yan matan wannan zamanin sai addu'a, kada wata ta maƙale ma dakta mu shiga uku." Dariya ta kama Halima ta murmusa tana faɗin, "To na gode Tanimu, ka kula, sai mun dawo." Ya bi su da Allah ya kiyaye hanya kamar ya yi mata sujjada saboda godiya. Zan ne da ke can gefe jikin motar Halima ya ɗaga murya yana faɗin, "Da Allah Tanimu, ka buɗe mana gate, haba. Cai cai cai, bakinka baya gajiya sai ka ce Zafiran Umma da take kama da parrot wajen magana," ya faɗa daidai sanda Halima ta ƙaraso kusa da shi. Miƙa mata kek ɗinta yayi yana faɗin, "Kin ga, karɓi abinki, zan makara tunda ke kin tsaya biye ma shirman Tanimu." Karɓa ta yi lokaci ɗaya tana faɗin, "Afuwan first love, ka san halin Tanimu baya gajiya. Ka wuce kawai, Allah ya ba da sa'a, sai mun yi waya," ta faɗa lokaci ɗaya tana rungume shi, shi ma rungume ta yi na ɗan wani lokaci kafin su saki juna. Kallon ta yi yana faɗin, "Take care for yourself, kin ji ko?" Kai ta kaɗa tana faɗin, "You too." Ita ta buɗe mai motar ya shiga, ta rufe mai ya tada motar. Ya tada motar kenan tana tsaye tana kallon shi. Ya leƙo bayan ya sauke gilas yana faɗin, "Ni ma zan fara biyawa ta gaida na gaida Nene ta kafin wata ta riga mu zuwa." Ehe, ya faɗa har da murɗa mata baki. Kansa ta tallafa bayan ta zura hannunta cikin motar tana faɗin, "Kai ko za ka sani ne jealousy first love ko?" Dariya yake mata kafin ya ɗaga mata hannu, ita ma ta ɗaga mai. Kaucewa ta yayi reverse ya danna hon da sauri. Tanimu ya wangale mai gate ya fice da sauri. Halima ta ɗaga mai hannu, Tanimu ma na faman addu'ar dawowa lafiya. Yana fita ita ma ta buɗe bayan motarta ta saka kek ɗin ta koma ɓangaren mai zaman banza. Ta ajiye jakarta da littattafan, kana ta koma ɓangaren direba ta buɗe ta shiga ta zauna ta saka side belt. Lokaci ɗaya tana karanto addu'an matafiya kafin ta yi wa motar key. Ta yi reverse ta danna hon, dama Tanimu bai kulle gate ɗin ba, ta sulala ta fice. Tanimun na faman faɗin, "A dawo lafiya gimbiyar dakta." Tana murmushi take faɗin, "Amin ya Allah Tanimu, ina jin daɗin sunan nan gimbiyar dakta," ta faɗa lokaci ɗaya tana murmushi kafin ta daidaita motarta. Saman kwalta ta saki gudu sai ATBU Bauchi inda take karatunta na BSc Mathematics.
A bakin ƙofar wani tangamemen gate ya tsaya yana zuba hon. Cikin abin da bai fi sakan 10 ba aka wangale mai gate ɗin, lokaci ɗaya sulala zuwa parking space tun kafin ya gama daidaita zaman motar nashi. Daga can harabar gidan ta gefe ya hangi Saudat da Junior suna buga ball. Mamakin ganinsa a gidan ya kama shi tunda yau ranar school ce. Kashe motar yayi ya fito yana gyara zaman coat ɗin jikinsa, lokaci ɗaya yana duba agogon fatan da ke hannunsa, past 8. Da Baba mai gadi suka fara gaisawa kafin kai tsaye ya fara taku zuwa ƙofar da zai sada shi da ainihin babban falon gidansu. Motar Abba ya gani da direbansa yana tsaye yana jiran shi, alamun shi ma yau bai fita da wuri ba. Ɓangaren su Saudat ya kalla, ba ma su lura da shi ba, ganin haka yasa ya dakata ya ƙwala ma Junior kira. Waigowa suka yi duka a tare jin muryarsa, da sauri suka kwashi gudu zuwa wajensa. A tare suka haɗa baki suna faɗin, "Sannu da zuwa ya dakta, and happy birthday." Suka faɗa suna murmushi. Yara ne masu kama da Zain kamar an tsaga kara, barin ma macen Saudat 'yar shekara 13 a duniya, yayin da Junior yake ɗan shekara 9 a duniya. Cikin mamaki da murmushi yake kallon su kafin ya dafa kawunan su yana faɗin, "Kai wa ya gaya muku yau birthday ɗina? Am kuma me ya hana ku zuwa school?" Saudat ce ta yi saurin cewa, "Yayi dakta, jiya aka bamu hutun midterm break, sai Monday za mu koma." Kumatunta ya shafa yana faɗin, "That's good, Anty Kumatu, kamar Nene na baki madarar yara sai ƙiba kike ƙarawa Saudatu." Dariya Junior ya kwashe da shi, ita kuma sai ta ɓata rai kamar za ta yi kuka tana hararar shi. Ganin haka ya sa Zain ya riƙo hannun Junior yana faɗin, "Kai, kar ka ƙara mata dariya ko?" Kai ya gyaɗa mai yana ƙoƙarin danne dariyar shi kafin ya ce, "Yayi dakta, Nena ce ta gaya mana yau ce ranar zagayowar haihuwarka." Kai ya jinjina yana faɗin, "Dama na san ita ce kaɗai a gidan bata manta ranar haihuwata ba." Ya faɗa kai tsaye yana riƙe hannayensu. Dukkansu suka nufi cikin gidan, suna tafe suna mai hira suna dariya. Da haka suka yi sallama a babban falon gidan. Zainab ce kaɗai ke zaune tana kallo, gefe ɗaya kuma tana danna wayarta da ke hannunta. Tana jin sallamarsa ta miƙe tana ihu tana faɗin, "Happy birthday to you, happy birthday to you yaya dakta. Nene, fito ki ga yaya dakta ya zo." Take faɗa, gaba ɗaya fararen haƙoranta suna waje. Jin haka yasa wacce ake kira da Nene ta fito daga cikin bedroom ɗinta tana faɗin, "Maraba da ɗa irin na Nene, ɗan albarka," take faɗa cikin tsantsan farin ciki. Wata gajeruwar mata na gani mai ƙiba kaɗan, a shekaru ba za ta wuce 48 ba a duniya ba. Fara ce tas, tana da zanen biyu biyu a gefen fuskarta. A kallon farko in kai mata za ka fahimci tana da sauƙin kai da wayewar zamani. Zan da farin ciki ya cika ransa ya saki hannun su Saudat ya tafi ga Nene ya rankwafa zai gaishe ta. Da sauri ta ɗago shi tana faɗin, "A'a kul ɗan albarka, babban mutum, mun tashi lafiya, barka da zagayowar ranar haihuwar son. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Dama yau muke shirin in ba za ka zo ba za mu kwasa mu je can gidan naku mu yi shagali. Wasu sai jin haushi suke suna faɗin shirman banza." Ta faɗa tana nuna Umman Zarina da baki wacce ta fito daga kicin ɗauke da mug ɗin ruwa a hannunta. Doguwar mace, ba fara ce can ba, tana da haske. A kallon farko in kai mata zaka shaida mahaifiyar Zain ce saboda yanayin kamar su da juna. A shekaru ita ma ba za ta gaza 49 a duniya ba. Taɓe baki ta yi bayan ta kalle su tana faɗin, "Kwaji da shi dai." Yana dariya ya juya yana faɗin, "Umman Zarina, ina kwana?" Tana kallonsa ta ce, "Lafiya lau dakta, ina kwanan ɗiyata?" Yana sosa kansa ya ce, "Tana lafiya Umma, tare muka fito ta shiga school, amma ta ce in ta gama abin da take daga gidan Alhaji Tsoho nan za ta zo gaida ke." Ya faɗa yana ‘yar dariyar murmushi. Umma ta saki tata murmushin tana faɗin, "Na sani, Allah ya kawo min ita lafiya. Ina kewarta daga ita har Zafira, ban ji su ba kwana biyu, jiya dai mun yi magana da Zarina." Nena ta yi karab ta ce, "Wannan dai 'ya'yan naki ne, sai dai na ce kin yi sa'an haihuwa. 'Ya'ya suna mantawa da uwarsu, abu dai bai yi daɗi ba." Ta faɗa tana dariya. Umma ta ce, "Auke saboda naki yaran na gabanki, Allah kawo min Halimatu na lafiya." Ta faɗa tana juyawa zuwa sashin mai gida, wato Alhaji Usman Abubakar Saulawa. Zan ya saka baki ya kira ta, "Umma, baki ji ba." Ta waigo tana kallon sa. Cikin shaƙiyanci ya ce, "Umma, baki min happy birthday ba, yau fa nake cika shekara daidai har 30 a duniya fa Umma." Wani dogon tsaki ta ja kawai tana faɗin, "Raba ni da saka kaina cikin shirmanka kai da uwarka." Daga haka ta wuce, su Nene suka raka ta da dariya har da yaron, ita ma da murmushin ta shige akan fuskarta. Tana wucewa Nena ta jashi ta zauna kan kujera tana faɗin, "Ina zuwa yaro na?" Ta faɗa lokaci ɗaya ta wuce kicin. Zainab.
Ta ƙaraso tana faɗin, "Yayi dakta, dan Allah yau ka bari a shirya ƙayataccen party for you a gidan nan, please." Kallonta yayi yana faɗin, "Ke fa yarinyar nan na lura 'yar son bidi'a ce fa," ya faɗa yana hararta. Dariya ta saki tana ƙoƙarin magana. Nene ta fito da wani ƙaton kek a hannunta. Su Jiniyo suka saka ihu. Mamaki bai kama Zain ba, domin duk shekara sai Nene ta shirya mai ranar haihuwa, ko da baya gari za ta yi shagalinta a gida, su kira shi a video call suna taya shi murna. Kan center table ɗin da ke tsakiyar falon ta ja ta ɗora kek ɗin. Su kuma su Zainab da Saudat suka je suka kwaso ƙananan balloon ɗin da suka haɗa tun jiya, suka zo suka watsa a falon. Lokaci ɗaya suna sakin wannan abun mai ƙamshi da kuma fartsatsi a sama yana sauka bisa kan Zain ɗin. Lokaci ɗaya suna mai waƙar happy birthday, bakinsa ya ƙi rufuwa da farin ciki, haka bakin Nene. Sai da suka gama ta ce su dakata, Zain zai yanka kek. Har gaban kek ɗin ta ja hannunsa ta kai ta miƙa mai ƙaramar wuƙar hannunta, ya karɓa yana mata dariya. Duka hannuwan ƙannensa ya haɗa da na Nene zai yanka kek ɗin, ya ji daga can a baya ana faɗin, "Yaron Nene wannan son kai ne yayi yawa, shikenan haka ake yi, sai ya yanka kek ba Umma Zarina, ba Abba, kuma ba ita first love ɗin taka." Dukkansu suka waiga jin muryar Abba. Farin ƙarfaffen namiji ne mai cikar kamala da zati. In ka gan shi za ka fahimci nan Zain ya ɗebo tarin dattako da kamalan fuska har da haiba da kwarjini. A fizge suna kama da juna da duka ahalin nashi. Aƙalla a shekaru ba zai gaza 58 ba, sanye da riga da wandon shadda har da babbar riga, kansa sanye da hula. Umma na gefensa riƙe da ƙaramar jakarsa na briefcase tana murmushi. Ganinsa ya sa Zain ya washe baki yana faɗin, "Sabahul khair, Abba." Fara takowa suka yi gabansu lokaci ɗaya yana faɗin, "Lafiya likitan mata na Nene kuma angon Halimatu ko?" Ya faɗa cikin zolaya lokaci ɗaya yana kallon Nene. Kafin ta samu zarafin magana ya riga ta da faɗin, "Kin kyauta, mun ga son kai Hajiya Nene masu ɗa. Kawai sai ku yanka kek ɗinku ku kaɗai salon rowa, kada mu ma a yanko a saka mana a baki, to wallahi ba ku isa ba. Ga mu mun zo, dole a jira mu a yanka da mu kuma a ci da mu. Ba dai faɗi kawai ake happy birthday ba, mu ma mun iya," ya ƙara shi faɗin cikin barkwanci da zolaya. Gaba ɗayansu suka sakar mai dariya. Yana kallon Jiniyo ya ce, "Ko ba haka ba, Basiru?" Baki ya tura yana faɗin, "Ni fa Abba ba Basiru ba ne, sunana Bashir Usman Abubakar Saulawa." Abba ya ce, "Kai don Allah maimaita, me kace sunanka?" Ya faɗa yana karkata mai kunne. Cikin haushi Jiniyo ya ce, "Bashir Usman Abubakar Saulawa, Abba." Gaba ɗayansu suka ƙara sakar mai dariya. Ganin idanuwansa ya kawo ƙwalla ne ya sa Umma ta jawo shi jikinsa tana faɗin, "Ƙyale su Jiniyo na, Abba ke son taɓa min kai ko? Kowa ya sani sunanka Bashir ne ba Basiru ba." Sai da suka gama dariyar nasu kana Abba ya karkace kai yana faɗin, "To mu yanka kek ɗin mana. Sauri nake, meeting gare ni ƙarfe 10." Nena ta ce, "Ta ci albarkacinka, Abba. Da na so sai ‘yar nata ta zo sai su yanka nasu mu gani." Zain na murmushi ya ce, "Kamar kin sani ne, raguwar da ta haɗa min jiya yana nan, za ta zo da shi su yanka ita da mamanta." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.